Masu kallonmu da kuma sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, haka kuma muke muku barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri a wannan mako kuma na Siyasar Mu a Yau da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV da ke watsa shirye-shiryensa kan decoder StarTimes a kan mita 133, Birnin Kebbi, tarayyar Najeriya. Kuma muna muku marhaban da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin. Shirin Siyasar Mu a Yau, kamar yadda kuka sani, shiri ne da kan duba muhimman al'amuran da suka keɓanci siyasa, ya kama daga wato ƙaramar hukuma, jiha da ma ƙasar tamu baki ɗaya, domin jin inda aka kwana da inda za a je duk a siyasance, ta hanyar gayyato 'yan siyasan da kuma ƙwararri akan siyasa a fannoni daban-daban, domin wato su feɗe mana biri a wutsiya ko su fidda wato talakawa a cikin duhu. Sabon shiri ne a yau, sunana Abdulrahman Abdulrahman da ke jagorantar wannan shiri kowane mako. Kuma wannan shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne na kowa, domin yakan baiwa a jam'iyya mai mulki da kuma jam'iyyun adawa domin su shigo su bayyana ra'ayoyinsu kan kyakkyawar manufar da suke da ita a kujerun da suke nema ko ma suke kai a fannoni daban-daban, domin dai a samu maslaha, a tabbatar da adalci ga kowa. To yau a cikin sabon shirin, kamar yadda na gaya muku, za mu kawo muku tattaunawa ne kacokal tare da wato ɗan takarar kujerar majalisar tarayya da ke neman ƙananan hukumomin wato Danko Wasagu, Zuru, Fakai da kuma Sakaba, wato a Kebbi ta wato kudu kenan ko ta arewa?
Kebbi South.
Kebbi ta wato arewa kenan. A ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Babban bakon namu shine Profesa Sahabi Ɗanladi Mahuta, kamar yadda na gaya muku. A tsohon wato shehin malamin jami'a ne, yanzu kuma ya turɓe ya shiga siyasa. Muna maka barka da samun halartar wannan shirin, kai ne.
Abraham, ina godiya.
A gashi wato ka fito takara kuma har wannan jam'iyyar ta PDP ta tsayar da kai. Da farko ma, wato idan muka baka daƙiƙa 60, wato za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka da irin gwagwarmayar da aka sha har aka kawo yau inda ake.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda bayani ya gabata, sunana Sahabi Ɗanladi Mahuta.
Na'am.
Daga cikin sunana akwai sunan garinmu kenan. Ni an haife ni a garin Mahuta a shekara ta 1972, 1972 kenan. Na tashi a Mahuta, na yi primary school a nan, na ƙare na yi secondary school daga GTC Zuru zuwa GTC Wasagu, na dawo Science Zuru, na dawo nan Nagari College.
A birnin Kebbi kenan?
A Birnin Kebbi. Na ƙarasa karatu a shekarar 1989.
Na'am.
Daga nan na je Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, na yi digiri na farko a fannin kimiyyar jiki wanda ake ce ma biochemistry.
Na'am.
Na yi digiri na biyu a nan, suka ɗauke ni kuma karantarwa a nan Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo bayan na ƙare bautar ƙasa a 1998. Cikin ikon Allah nan na tsaya ina aiki har na yi masters na ta tafiya. 2006 Allah ya ƙaddare ni da samun Japanese government scholarship.
Na'am. A ƙasar Japan kenan.
Eh, na je ƙasar Japan na yi karatun PhD a area da suke ce ma environmental biotechnology.
Na'am.
Eh, to na dawo na ci gaba da karantarwa a Jami'ar Dan Fodiyo. Na dawo 2010, cikin ikon Allah 2016, 2016 kenan ko, na zama professor na environmental Eh, na environmental biochemistry.
Shehin malami kenan. Na'am.
2019, 2018 da yake nan, ana maganan zaɓen 2019. Kawai na yanke shawaran in shiga takarar siyasa. Kuma bisa shawarwarin mutane a wannan lokaci na shiga jam'iyyar APC, na yi rajista kuma na yi takarar House of Reps. To ban samu cin primary election ba.
Na'am.
Muka zauna dai cikin APC.
Zaɓen fidda gwani.
Eh, zaɓen fidda gwani. Aka yi ta tafiya har Allah ya kawo mu 2022 ɗin nan, wanda kamin 2022 Yana yiwa kana labarai irin ɗan rikita da suka ta shiga cikin jam'iyyar APC, wanda ya haifar da fitar mu daga APC muka dawo cikin jam'iyyar PDP. Kuma cikin ikon Allah, zaɓen fidda gwani na wannan shekara, cikin mu biyar ni Allah ya ba nasara.
Babu shakka, kamar yadda ka faɗa, wato kai za a ce ɗan boko ne. Me yasa ka shiga siyasa bayan da a tarihin da ka ba su kai wato malami ne a fannin sanin jikin ɗan adam, baka karanci siyasa ba a jami'a a karatun da ka yi? Me yasa wato ka shiga siyasa? Tun kana yaro kana da burin ka shiga siyasa ne, ko sai daga baya da irin wannan girman ya zo ka ce bari ka shiga siyasa?
To, kamar na yi bayani, ni malami ne a jami'a. Duk wanda a malami jami'a kamar ɗan jarida ne, ba ka raba shi da analysis, wato tattaunawa yau da gobe akan matsaloli na ƙasa.
Masana siyasa ba?
Eh, masana
ake kira political science suke shari'a.
Ai abinda suke cewa, duka dan adam, duk human beings are political abin nan animals. Ba wani dan adam wanda ba dan siyasa ba. Sai dai ko dai ya zama active ko ya zama passive. Wato active shine wanda da shi ake yi, passive kuma shine wanda zai zauna yana kallo ana yi mashi. Dama ita siyasa ko kai ko a yi maka.
In ji yan boko.
Eh. To kuma da ya kasance irin kullum kana tattauna matsaloli, duk mutumin da ke nazari na rayuwa sai ya kalla ya ga inda an ka fito, a ina ake, kuma ina aka dosa. So irin waɗannan nazura za ka ga, misali yanzu in ka dawo gehen karantarwa da muke jami'a, ko da muka fara karantarwa jami'a shekara ta 1998, 1998, kai a matsayinka na malami kana tsoron ka zo gaban ɗalibai kana karantarwa.
Kana jin tsoro?
Eh, domin sai ka shirya, kuma kana da yawa ɗalibi zai je shi yau karatu ya zo ya hange ka in baka san kanka ba.
A wancan lokacin?
A wancan lokaci. Muna kallo yau an kai lokaci ka zo turanci kana yi gaban ɗalibai jami'a suna kallon ka, da yawa ba san me kake faɗi ba.
To me kawo wannan?
Taɓarɓarewa wadda siyasa ta haifar da shi, lalacewa shugabanci shi haifar da shi. Na gaya ma na je ƙasar waje na yi karatu. Misali, mutane ne kamar mu su ma, ba aljannu ba ne. Mun je mun ga irin tsarin da suke saman shi na rayuwa, wanda wata rana sun taɓa tambaya ta.
A can
Eh, muna Japan. Eh, ina jin akwai jarida ta New York Times ta ɗauko labarin cewa "Democracy has failed Nigerians", cewa mulkin demokradiyya bai taimaki Najeriya ake cewa ya rusa, maimakon ya raya Najeriya ya rusa ta.
Ya rusa ƙasa.
Ya rusa ƙasa. Sai suke tambaya ta me ke faruwa, sai na ce ai mu Najeriya, in kuna son gane abin da ke faruwa, ku diba abin da ke faruwa nan Japan, ku juya shi upside down, shi ke faruwa a Najeriya. Sai suke ta mamaki. Ya ce misali, mahi yawa yanzu nan mutum na iya sharhole duk da zai sharhole shi ba a hana ba a ƙasashe na Turai, amma in ya ce shugabanci zai yi, sai ya tanadi tarihi na ƙwarai tun daga karan kurce shi har tsohon shi, kamin jama'a su sai dai shugabance su.
In ba tonin silili yake so ba.
Eh, amma sabanin nan Najeriya, duk komi munin tarihin mutum, in dai yana da ubangida ko yana da kuɗi, shikenan sai ka zo a saka cikin lalura. Kuma aka yi rashin sa'a, waɗanda ya kamata su shiga su yi gwagwarmaya din su kwaci mulkin tun da dadewa domin a gyara ƙasar, sai suka ɗaukan makansu tsarki.
Suwaye?
Su mutanen kirki. Sai suka ce tsarkin su ya yawa, siyasa ai abin nan din mutanen banza ce, a bari su je su yi ta yi. Sai aka waye gari, kamin ka ankara, waɗanda ake cewa mutanen banzan sai suka yi ƙarfi a cikin siyasa. Yanzu ko da aka yi kamar a ce saura a kaɗan a ce an yi fargar jaji, ƙasar tana ƙoƙarin ta ruguje, kowa ya shiga damuwa, ya za a yi a gyara? Maganar dai gaskiya guda ce, shine dole mu hito out of our comfort zone. Wato ina ne comfort zone? Irin jin daɗin da muke da ko mu hito mu shiga cikin murky water ɗin, wato cikin ƙurat, domin an ce ba ka iya yashin masai sai ka shige shi. To shi a dalilin muka shigo ciki mu ba da tamu gudunmawa. Gefen ilimi, alhamdulillahi, mun yi karatu, mun karantas, muna da ɗalibai bila adadin. Duk inda muka je a ce sannu malam, kaza kaza da sauransu. To amma karantarwa ɗai tana da nata gudunmawa take basuwa, amma dai in kana son ka ba da cikakken abin nan gudunmawa ka wurin gyaran ƙasa, tabbas sai ka ba abubuwan da kake yanzu, domin kamar yaƙi ne ya ci muna gida. Yanzu kowa sai ya cire riga ya faɗa cikin yaƙin. In an gyara da sannan a sake raba, kowa ya je ci gaba da abin da yake yi.
Akwai tabbacin za a gyara?
Wala tay'asu min rauhillahi innahu la ya'asu min rauhillahi illa al-qawmul Allah ya ce subhanahu wa ta'ala.
In ji Allah. Profesa, Wato Kamar za mu so mu sani ko ita wannan al'ummar ta zo ta sani cewa da ka tashi shiga takara a wancan lokacin, babu shakka kamar yadda ka faɗa, a kai tsohon ɗan jam'iyyar APC ne. Me yasa ka yi tsalle-tsalle ka shiga jam'iyyar PDP? Ana cewa rashin tsayar da kai ne a wancan lokacin da ka ga baka samu nasara ba a wancan lokacin, sai ka tuma kuma ka yi wani wuri.
To, kamar yadda baka labari, da in ka samu duk wanda ya karatu ƙasar waje, babu mutumin da ke bibiyar labarin Najeriya irin wanda a ƙasar waje zaune. Saboda haka A'a, yan dai nan, yan Najeriya in suna ƙasar waje, saboda akwai internet, akwai ire-iren talabishin irin naku, kuma akwai time na kallo.
Yan can ko kuma su? Ai Wannan, professor, ai wajibi ne in kana da ƙasa dole ka bibiya.
Za ka bibiya. So saboda haka tun a wancan lokaci muna bibiyar labarai. A gaskiya a tsawon lokaci ina da sha'awa tun 2023 da Buhari ya takara, a bisa tarihin shi da kyau abin nan wankewa da Allah ya mai ga idanun mutane, tunda Allah shi ya san gaibi, ba mu san gaibi ba. Muna kyautata mishi zato sosai. So to sai na ina ta bibiya takarkarun shi da yake yi. Bayan 2003 ina nan aka yi, bai samu nasara ba. 2007 bai samu ba. 11 na dawo daga Najeriya. A lokacin da dawo daga Najeriya, mun dawo muna ta tunani ya kamata a ce muna ba da gudunmawar mu a gyara ƙasa. Gaskiya da wannan tunani muka dawo.
Saboda kun samu ƙwarewa.
Eh, mun samu ƙwarewa. Ina iya tuna wani da aka gayyato lokacin za a yi graduating ceremony din mu, mun kare karatu. Ya zo, mutumin Japan ne, ya zo, babba ne, yake karantawa, ya ce Japan ɗin da muka gani ta ci gaba, ‘ya'yanta suka tura ƙasashen waje suka yi karatu irin wannan karatun da muka yi, suka dawo gida suka gyara Japan. Mu ma mu je gida mu gyara ƙasashen mu, da yake an tara international community ne da yawa haka nan. To sai na dawo, muka dawo da wannan tunanin na cewa ya kamata a gyara, a zo a gyara ƙasa.
Kuma ku zo ku ba da gudunmuwar ku.
Eh, to ina akwai ɗan misali da ke bayarwa na canjin yanayi da na fara gani tun a airport. Akwai dan uwana da ke Eh, na Lagos ba.
Filin jirgin sama.
Akwai dan uwana da ke immigration officer ne. Mun zo ana kasan za a yi layin nan na cikin passport. To ya zo tarbona, sai ya zo ce in kawo passport ɗina da mai ɗaki na a je a yi abin nan ɗin sun sha. Ina layi zan ba da passport ɗina.
Wato a dai rufa rufa.
Sai na hana. To sai je can wurin abokan aikin shi sai ya jira. Da na zo layi ya iso gare na iso, suka diba, sai ce diba shi wajen ɗazu fa ya tsere ne ina jira, na ce ya kawo passport ɗin shi a yi clearing ɗin shi ya wuce. Sai na ce to ai muna tare da mutane. Sai ɗayan su ya ce in sun kai su 100 ba su cin alfarmarka. Kaga ba dai maganar a dai abin da a daidai.
Ba maganar gaskiya.
To cikin ikon Allah sai muka dawo haka nan. To a lokacin Buhari na cikin jam'iyyar CPC. Gaskiya a ƙauyen mu na je na yi rajistar kaina a cikin jam'iyyar CPC, ko da ba da niyyar in takara ba, domin dai in rinka ba da gudunmawa ta. To a wannan lokaci ina ba da gudunmawa abin da shafi kuɗi da dai abin shawarwari ga su waɗanda suke cikin siyasa ɗin. To da CPC ta rikida ta dawo APC, to kaga ni automatically dama da ni za a tafi kenan.
Sai aka tura mota tare da
Sai aka tura mota muka shiga. Kuma babu mamaki duk mutum mai irin tunani iri na zai iya shiga jam'iyyar APC, domin ta zo da ta abin nan me ake slogans.
Na
Take ko?
Ta ƙwarai.
Na abu biyu.
Tambarin abu.
Wai canji da adalci. So za a canza bisa ga halin da ake ciki, kuma za a yi adalci ma al'umma.
To ai ba a canza ba kenan zuwa yanzu?
An canza, amma dai ba canjin ɗaya aka yi, amma ba a sami gyara ba. Ai sai da APC ta yi mulki mutane suka fahimci akwai bambanci tsakanin canji da gyara.
Ci gaba da mai haƙar rijiya dai.
Yawwa, ci gaba ne aka samu na mai gina rijiya. Labaran da ake ji da a wasu wurare masu nisa sai ga sun cin muna a cikin gida yanzu.
Me ya haifar da haka to?
To, Allahu a'lamu, amma dai sakaci.
Ai, da kai ne aka tura wannan motar.
Gaskiyar magana akwai sakaci na shugabanci. Wato sai aka waye gari Ai duk inda za a tura lahin sai ya koma ga teburin shi ya tsaya.
Shi shugaban gaba ɗaya ko mukarrabai dai? To.
Domin shi Allah ya ɗora ma nauyi. Yanzu misali idan ka ce shugaban sojoji ko shugaban 'yan sanda bai kawo tsaro ba ko? Ni da kai sai dai mu yi magana. Kana iya cire shi?
Ba za ka iya ba.
Wa yake da ikon cire shi?
Shugaba.
Bai cire ba, bai kira shi ya mashi faɗa ba. In ka ce ministan kaza da ministan kaza bai yi kaza bai yi kaza ba, iyakanka magana. Wa ke da haƙƙin ya kira shi ya tambaye shi kayi ko baka yi ba? Shi. Wannan ba abin ɓoyo ba ne, kowa ya sani. Mun yi abin nan, in ka saurari waɗanda suka yi aiki ƙarƙashin gwamnatin Buhari, akwai Fayemi, wannan tsohon Gwamnan Ekiti.
Gwamnan Ekiti?
Wata rana ina jin shi yake magana, ya ce Buhari mutumin kirki ne, Ya ce tun da Buhari ya bani minista shekara 2 da rabi na lokacin ya kamin ya sauka takarar gwamna. Ya ce da ɗaya rana bai taɓa kira na ya tambaye ni ya ce mini me kai ma'aikatar ko me za ka yi ba. To kaga wannan sakaci ne babba. A ce mutum na shugabanci ya koma ya keɓe kanshi. Kuma in ka ce ka kirkiro mishi wai dalili kamar excuse ko uzuri cewa ai kila bai sani ba ne.
Kama ana wannan ana zargin wata makarkashiya ce da wasu waɗanda ya yarda da su kamar suke masa ta hana shi sanin bayanan abubuwan da suke faruwa a wasu fannuka.
Ai kamin ya nemi shugabancin Najeriya ya nema sau ɗaya, ya nema sau nawa, sau biyu, ya nema sau uku. Me yasa ya nema ɗin?
A ganin cewa zai iya.
To me zai sa dogara ga yanzu wasu su faɗa mishi halin da ke ciki?
Na'am.
Babu dalili.
Farfesa, bari mu je ga batunmu kada wannan maganganun da muke su cinye mana lokaci. Babu shakka wato yankin Kebbi ta wato kudu za a ce yanki ne da ya bambanta a kusan kowane yanki a jihar Kebbi, musamman kai waɗannan ƙananan hukumomi jigajigai da kake son wakilta. Ina ga a Kebbi ma babu wato wani yanki da yake da ƙananan hukumomi guda huɗu a ce mutum ɗaya ko? Ina tunanin haka. Yanzu kana ganin cewa wace ƙwarewa ce kake da ita da za ka iya wato wakiltar ƙananan hukumomi guda huɗu, wato Zuru, Danko Wasagu, Fakai da ina ne ɗaya?
Sakaba.
Sakaba. Sakaba. Yanzu wace ƙwarewa ce ke da kake ganin za ka iya wato wakiltar waɗannan ƙananan hukumomi?
Ai ita ƙwarewa ta cewa mutum zai iya abu ko ba zai iya ba tana bayyana ne ga al'ummar da suka neme shi cewa ya hito ya yi. Irin wannan takarar za a ga cewa akwai shawarwari na mutane, yan uwa da abokan arziki da ƙila wani dalili ya sa ka yi hulɗa da su sun fahimce ka. A fannin ilimi, alhamdulillah, babu alfahari, na ƙure a daka, na kai professor ko?
Sannan ka kai shehin
malami. Na yi aiki na karantarwa. Aikin karantarwa aiki ne da kake hulɗa da ɗalibai, kai hulɗa da uwayen yara, kai hulɗa da sauran al'umma, kuma ka zo a waye gari dole ka sa kanka kan fahimtar yanayi da ƙasa yake ciki domin ka zo kawo mutanen gari ko ƙasa ko irin programs irin wannan ka zo ka yi musu bayani akan fannoni daban-daban. So alhamdulillah, in ana maganan qualification, kamar da tsarin mulkin Najeriya ya ce, secondary school certificate ake buƙata. Shi yasa ko da na je wurin screening na takarata, na je da dan kundi na haka na takarduna, suka ce da Allah professor aje, ba duka ba abin da muke buƙata kenan ba, ba mu certificate guda kawai da NYSC ya ishe mu. Eh, so alhamdulillah, gaskiya ga tarihi dai na karatu da aiki da hulɗa da mutane, don bayan gaskiya aikin gwamnati ina kasuwanci. Alhamdulillah, ina da kamfani ko yan kamfuna haka ɗaya ko biyu ko uku wanda ake ɗan tasarrufi na kasuwanci da su.
Wato ba ga karantarsuwa kawai ka dogara ba, baya ga karantarsuwa kana kasuwanci.
Eh, ana yi, alhamdulillah ana
Ya za ka haɗa 'ya'yan taura biyu a bakinka idan har ka samu nasarar zaɓen shekarar 2023 ka tauna su a bakinka?
Kamar wani ɗan taura da wani ɗan taura?
Ka haɗa kasuwanci da siyasa, za ka wato in ka samu wannan kujerar da kake nema, za ka ce bari ka aji komai da kake yi ko kirci al'umma, za ka yi shiri da wancan kasuwanci?
In dai za a yi gaskiya, haka ya kamata a yi. Dama dole a mai da hankali ga fuskantar su al'umma. Dama in ka yi kamfani ai ba kai kaɗai ba ne, shi a ma'anar kamfani ba mutum guda ba ne.
Amma kai kake shugabanta kuma kake lura.
Kana iya sauka daga shugabancin ka ba wasu.
Na da ka tashi shiga jam'iyyu baya ga barin jam'iyyar APC a wancan lokacin da kace akwai jam'iyyu da yawa gaske, a me yasa ka zaɓi ka shiga ita wannan jam'iyyar ta PDP?
Wato shi nazari na halin da al'umma suke ciki, kamar yadda ce ma dole sai ka sa shi kamin ka yanke hukunci. Ai a arewacin Najeriya ko ma a Najeriya gaba ɗaya jam'iyya guda biyu ne muke da.
Wannan ra'ayinka ne ka faɗa, akwai jam'iyyu sama da wato
Ana magana da muna magana yanzu a jihar Kebbi, jam'iyyar da an ka sani. Jam'iyyar da an ka sani yanzu wadda ta yi mulki ita ce talakawa suka sani, jam'iyyar APC ce ko jam'iyyar PDP. Dama su biyu din ne, saura suna nan suna ta yunƙurowa, amma har yanzu wayewar mu ta siyasa bata ba su dama su aikata wani katabus ba. Idan ka shiga jam'iyya karama kana daidai da wanda ya takarar independent ne.
A'a.
Eh.
Wasu za su ce ra'ayinka ka faɗa wannan.
Yana yiwa ra'ayina ne, amma bisa nazarin da muka yi a lokacin nan sai muke ga la'akari da cewa dama ita jam'iyyar APC ai kaga lokacin ta zo a al'adar siyasa irin ta jihar Kebbi, sai dan kowa sai ya tuma ya faɗa jam'iyyar gwamnati.
Dama haka ake yi, an ƙara zaɓe, waɗanda suka faɗi wancan jam'iyya ba sa iya haƙuri, ba sa cikin gwamnati.
Ba ka ganin Waɗannan jam'iyyun da kake cewa ƙanana, wata rana su ma za a waye gari su kai su waɗannan jam'iyyun?
In Allah, muna fatar Allah ya kawo mana ci gaban da mutane za su iya fahimta haka nan, a kai lokacin da mutum na iya ma hitowa ƙila ya takara a independent ya ci ko a wata jam'iyya. Amma dai a dalilin shiga jam'iyyar PDP a lokacin, zaɓin biyu ne: in dai baka APC a lokacin, to dole ka shiga jam'iyyar PDP don sauƙin talla, ita jama'a sun santa, kuma za ka je ka tallata kanka a cikinta, kuma akwai abokanin hulɗa wanda su kama ka.
Ban tare da numfashin ka ba, Wato farfesa, wato 'yan siyasa suna faɗin ko masana siyasa na cewa duk inda mutum ya shiga, wato yakan duba ne inda yake da wato adalun mutane da kuma jam'iyyar take da adalci. A bayanan ka ce wato ka shiga ne inda al'umma suka fi yawa ciki, ba ka yi duba ga wato adalcin jam'iyya ba ko ingantacciyar jam'iyya take da aƙida ta ƙwarai?
A lokacin da na shiga jam'iyyar PDP, ba ni kaɗai na shiga ba.
Kai da wasu?
Dama a cikin jam'iyyar APC mun samu rikita waɗanda suka sa APC ta raba gida biyu. Akwai gehen shi Atiku Bagudu gwamna da kuma gehen Sanata Adamu Aliero.
A wancan lokacin kenan?
Eh, a wancan lokaci. Kuma mu muna gehen Sanata Adamu Aliero, domin a lokacin an yi rashin adalci wurin yin abin nan zaɓe na shugabannin jam'iyya, wanda ni na yi rubutu akan cewa ba a yi daidai ba, a gyara. Wannan rubutun ya ja mini saɓani tsakana da su, wanda kuma sai kasance su ma gehen Sanata Adamu Aliero da sauransu duk sun yi rubutu akan ba a yi musu adalci ba bisa ga sharaɗin da aka cimma na cewa duk exco da ke cikin APC a mayar da shi, sai fa wanda ya mutu ko ya bar jam'iyya, su dai za a canza. Da aka zo aiwatarwa, sai suka cire duk wanda baya sa ra'ayin shi, ba suke ganin baya ra'ayin su, sai suka sanya waɗanda wasu ma ba koyan APC ba ne. A matsayina na professor kuma ɗan jam'iyya, sai na ga bai daidai ba, na rubuta report cewa haka da aka yi ba a yi daidai ba ga uwar National abin State Working Committee na APC, a gyara. Da yake ba gyaran suke nufi ba, wannan sai ya zama mini sanadiyyar samun saɓani na tsakana da su, har aka naɗa kwamitoci a zo a tattauna da ni, a ce mini ban jin magana da dai sauran abubuwa makamanta wannan. Sai da lokacin ba ni ɗaya ke da matsalar ba, su ma gidan Sanata Adamu Aliero duk suna da wannan, Mallama na da wannan. To sai muka keɓe muka raba jam'iyyar APC.
Kuka naku tsagi kenan.
Eh, muna neman dai ita uwar jam'iyya ta sa a yi gyara.
Ana cewa shine laifin da kuka yi. Kuma wato kundin tsarin jam'iyyar APC da ma na ƙasa bai ba da damar wato jam'iyya ta rabu biyu ba. Kuma ga kirarin ku a wannan lokacin kuna faɗin cewa maɗaurin ki ɗaya ita wannan tsintsiyar. Ana zargin fa duk wani ɓaraka da wannan ku ne kuka fara haddasa ta wannan jam'iyya a wancan lokacin.
Ai ka ji bayani daga farko, ga sharaɗi an sa, aka je aka aiwatar da son rai saɓanin sharaɗi.
To amma da wace doka kuka yi aiki na rabuwa gida biyu?
Ai ba rabuwa gida biyu muka yi ba, mun dai haɗa kanmu gehe guda, muka ce abin da aka yi ba a daidai ba, a gyara. Su suka kira mu suka ce mun zama 'yan ɓangaren gehen Aliero, wanda ba laifi ba ne don ka jingina ni ga Sanata Adamu Aliero a jihar Kebbi.
An Tsokata mana kaɗan yanzu, kai da kake cikin wannan jam'iyya a wannan lokacin, me ya fara haddasa wannan fitina?
Shi ne wannan abu guda fa, daga wannan abin nan zaɓen shugabannin jam'iyya da aka ce a yi, shine tushe na rabuwar jam'iyyar APC a jihar Kebbi. A je a mai da kowa kan yadda kuma an faɗi, duniya ta ji, akwai 'yan jaridu kuna wurin, kun ji sharaɗin da aka ce a yi. Amma da aka je aiwatarwa, aka cire waɗanda ba a so. Kai, abin da ke faruwa a lokacin nan, ko baro kake turi jihar Kebbi, in kana tare da Sanata Adamu Aliero sai sun kore ka.
A ganin ka lokacin me yasa hakan ta faru?
Butulci na ɗan adam.
Butulci?
Eh, domin waɗanda suke ƙoƙarin su kori Sanata Adamu Aliero a wannan lokacin nan, ga abin da su suka jahilci rayuwa da addini, shine abin da su suke faɗi da bakin su, wai sai sun yi ma Sanata Adamu Aliero ritaya. Ita ni'ima da Allah yake ba ɗan adam, ba Allah bai shawara da kai ba sanda ya bashi, kuma bai yin shawara da kai sanda zai ansa gare shi. Don hakan daɗewa cikin ni'ima ba ta sa ta zama dalilin kuccewarta, sai in Allah ya ga dama. To in Allah ya bashi iko, yana zaune riƙe, yana riƙe da jama'a tsawon lokaci, kai ba aikin ka ba ne ka ce ka kori Adamu Aliero yanzu ka zama kai za ka riƙe jama'a ba. Sai dai kai ma ka je ka nema, in Allah ya ga dama ya baka, walillahi alhamdu, in kuma bai baka ba sai ka yi hankuri har san da Allah ya ga dama ya baka. Amma cewa za ka yi ma Sanata Adamu Aliero ritaya, ka gane? To ka sa kafa wando guda da Allah kenan subhanahu wataala.
Na'am. A masu kallon mu, kada a shagala, shirin siyasar mu a yau ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV. Kamar yadda na gaya muku, muna tattaunawa ne tare da ɗan takarar kujerar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, Danko Wasagu, Fakai Da Sakaba, a wato Farfesa Sahabi Ɗanladi Mahuta, shi malamin jami'a da muke tattaunawa da shi.
Sakaba.
Za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci ne, idan muka dawo sai mu duba wato sauran batutuwan da suka rage mana. A dakace mu.
Gaskiya mai sa ayo tutiya, gwamnoni na arewa ga tambaya, sarakai na arewa ga tambaya, sanatocin arewa ga tambaya, kuma na taho tambaya, shugabannin ƙasa akwai tambaya, malaman addinai ga tambaya, haka masu kuɗi akwai tambaya, ku ‘yan boko akwai tambaya, kuma talakawa ga tambaya, matasa ma akwai tambaya, tun farkon rayuwar duniya. Kyawun tafiya akwai waiwaya ko Farfesa burin tunake. Manya na arewa ga tambaya, na lura kawai burin tukuke, tsoro a wuyanku yayi zankate, ko gando ki kwan lafiya, ko Farfesa mafarki nake.
Masu kallonmu da kuma sauraronmu, kada a shagala, shirin nan na siyasar mu a yau ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV. Kafin mu je hutu rabin lokaci, kamar da na gaya muku, muna tattaunawa ne tare da ɗan takarar kujerar majalisar tarayya ƙananan hukumomin wato Sakaba, Zuru da Wasagu da Fakai a yankin Kebbi ta wato kudu kenan, wato Farfesa Sahabi Ɗanladi Mahuta. A sabbin muna maka barka da samun dawowa cikin wannan shirin namu. Kafin mu je hutun rabin lokaci, kana bayyana mana dalilan da yasa kuka balle daga jam'iyyar PDP a APC a wancan lokacin, baya da ku ne kuka turo motar. Wasu na cewa fa sai da kuka ga an ci an suɗe duk shekarun da aka yi tun 2015 ba ku balle ba, sai da kuka ga wato ana gab da harwa wannan zaɓen ne dai abubuwa suka tinga zuwa. Tunda a bayanin ka faɗa mana cewa ba a cika wasu alƙawura ba, kun ga ba daidai ake ba tun daga farko, tun daga tashin motar kenan a can. Me yasa tun sannan ba ku sauya sheƙa ba sai yanzu ɗin nan da baya bayan nan wanda kuka ga wato wannan zaɓen na shekarar 2023 na har ƙasar nan?
To, ai an ce sai hali ya daidai ake abuta, Abdulrahman.
Ko bai ba, ana iya zaman doya da manja ai abuta.
Eh, an yi zaman na doya da manja domin an kyautata zato. Shi kan shi dan shugaban ƙasar da muka magana, ai kaga kyautatawa zato ne. Allah shi ya san abin da aboye. Mun kyautata mai zato. Shi ma wanda a gwamna yanzu an kyautata mishi zato lokacin da aka zo aka ba da dama. Kuma kai ka sani, tunda lokacin kun yi biya ga kalmomin da suke faɗi na campaign, irin duk inda aka je akwai alƙawula da ake ma mutane, alƙawula na ayyukan raya ƙasa, alƙawula na taimakon jama'a tun daga 'yan siyasa da sauran al'umma baki ɗaya. Hakan bata samu ba. Duk wanda a jihar Kebbi shi bai buƙatar ka faɗi mashi cewa an yi ko ba a yi ba, ya sani, ya gani. Shi yasa in an ka zo ana ta hira a ce ba a yi kaza ba ko a faɗi aikin ni, sai ga kamar ɓannan lokaci ake. Yanzu misali in ka diba yankin mu, daga Koko zuwa Zuru kilomita 87 ne kacal.
Wannan hanyar.
Wannan hanya, eh. An yi shekara 4 na farko ba a yi su ba, hawan ba a gyara ta ba, ta lalace, hawan shi Atiku Bagudu, gwamnan jihar Kebbi. Lokacin da ya zo kamfen Mahuta, na gama ina cikin APC, na faɗi primary election, amma dai da mu ina cikin campaign council na shi gwamna. Da aka zo garin mu, local government din mu, an dora ni saman mimbari in yi magana. Bayan gwamna ya yi magana, ya faɗi ya ce an kawo submission guda uku. Submission na farko, a cire titin gaba ɗaya a yi sabo. Solution na biyu, a ɗora a kan shi a sa mishi Dunlop. Solution na uku, a yi face-face. Don haka suna nan suna dibawa, ɗayan wannan za a yi nan da sati 2 za a fara aiki.
Za a yi aikin.
Eh, za a diba ɗayan wannan a ba da approval. Da aka ce in yi magana, sai na ce musu, to kun san Atiku Bagudu tsohon abin da malami ne, jarabawa ce yake maku. Idan kun ba shi ƙuri'a 100% za a cire titi gaba ɗaya a yi muku sabo. In kun ba shi ƙuri'a 90% za a yi Dunlop. In kuka ba shi 80 ko ƙasa ga 80 sai a muku face-face. Don haka ya rage ga al'ummar Fakai ku yi aiki da hankalinku, ku ba da ƙuri'unku 100%. Da aka je Zuru, Shi Atiku Bagudu bai samu tsayawa ya hau mimbari ba, aka sa deputy gwamna ya ce, to jama'a Zuru
Ɗan yankin ku na a ɗan yankin ku.
Dan yankin mu ne. Ya ce, jama'an Zuru, ina muku albishir, wahala ta ƙare. Mai girma gwamna ya faɗi sati 2 masu zuwa za a fara aikin Dabai zuwa Koko. Sati 2 masu zuwa. Yau sati nawa?
A ce shekaru 7 yake nufi.
Eh.
A to ba ka sani ba, kila kafin su kammala wannan mulki akwai wani shiri da ake na cika wannan alƙawarin. Da kace an ce muku sati 2, kun bincike dalilan da yasa aka yi sati 2 din ba a yi aikin ba?
Ai san da aka an baka ji magana da aka faɗi ba halan. An fa kawo submission ciki za a bada approval din guda. To menene dalilin na rashin yi?
Tambaya ta anan to.
Eh, babu wani dalili, duk alƙawulan da aka yi.
Ita gwamnati tana da hujja na abubuwa, kila abubuwa a gwamnatance da ya hana ta yi wannan aikin. Kila ku da aka yi wannan alƙawarin kun bi diddigi kuka ji cewa ga fa dalilin da yasa ba a yi muku.
Ai duk shugaban da ya zo ya gaya ma jama'a zan yi muku kaza, abinda ake sa rai shine sai da ya diba komai ya tantance abin da ke yiwa kamin ya shi wani alkawali. Don haka mu iyakan mu bashin alkawalin muke bi, ba bashin bincike ba. Kuma ba a yi ba. To ka ɗau ita wannan mata ya tsawo, ai akwai gadar Zema, gwamnan Zamfara ya yi ko? Ya ɗauko jihar shi tun daga Gumi ya iso har gadar Zema an tsaya. Daga gadar Zema zuwa Zuru duk bai kai kilomita 40 ba. Ita ma ai an ce za a yi, kuma an ce an ba da kwangila, an ce kaza kaza. Ka iya cewa ai hanyoyin federal government ne misali, ko ba haka ba? Amma tun da ya hurta ya ce zai yi, kuma akwai arrangement gwamnoni na yi daga baya a biya su misali. To kaga wanda ai baki shi ke yanke wuya, ba wai ƙarya an kai ba, shi ya faɗi. Inda bai faɗi ba, kaga roƙo ne zamu je, don Allah ka taimaka kai muna, sai a jira ko a ce za a yi ko a ce ba a yi. Amma ka hau ka gaban jama'a ka hurta magana kuma kai ne shugaban su, kaga kenan tun farko ƙarya ake yi ba da gaske ake yi ba.
Babu shakka, Farfesa, bari mu je kan mu ta gaba. Ta wannan jam'iyyar da kuka shiga, sanin kowa ne cewa a watan da ya gabata wasu 'yan rikita sun fito sun tisgo a wannan jam'iyyar, har ma muka ji wata kotu ta dakatar da shugabancin da ta wannan jam'iyyar, wannan da ma wasu ke yaɗawa a kafafen yaɗa labarai cewa wannan abun zai iya shafar ku ɗan takara da kuke nema. To amma dai a baya bayan nan mun ji cewa an mayar musu da wato mukamansu. Kai da kake cikin jam'iyyar, za mu so ka ɗan tsokata mana, shin me yake tafiya ko me yake faruwa dai, kuma ya menene gaske wannan lamarin dai a halin yanzu ɗin nan da muke magana?
To alhamdulillahi, a wannan rikicin na jam'iyyar PDP wanda ya haifar da kotu ta dakatar da shugabannin jam'iyya a wancan lokaci, ko da muka shigo jam'iyyar PDP mun tarar da shi, mu muna baki a ciki. To amma dai
da abin gado ne ke ko iska mai
Eh, dama rikici ne wanda ya samu asali a lokacin zaɓen shugabannin jam'iyya. To cikin ikon Allah sai Allah ya sa bayan mun shigo wani taro da aka yi kwanakin baya na Elders Forum na jam'iyyar PDP, sai magana ta taso akan magana ƙarar da ke kotu wadda wasu suka shigar, ana ce masu 'yan group ɗin Ibrahim Manzo waɗanda ke da goyon bayan General Ishaya Bamaiyi, former chief army staff. Ya shi yake goya musu baya akan shari'ar. Sun sa ƙara tun kamin a yi zaɓe na shugabanni, domin suna cewa an sun nemi a saida musu fom su shiga takarar shugabancin jam'iyya, an ƙi a saida musu da fom. To a nan wurin wannan taron sai aka ce to ba za a iya magani wannan matsala ba, a naɗa kwamiti. To cikin ikon Allah kuma da aka naɗa wannan kwamiti sai aka bani na sulhu, reconciliation committee, sai aka bani sakatare na wannan kwamiti, Benjamin Dikki wanda ya taɓa takarar sanata, shi a chairman na wannan kwamiti. Daga abin nan akwai Architect Bala Sani Kangiwa, jam'iyyar APC wanda ya dawo PDP tare da mu.
tsohon shugaban A ya dawo?
Yana memba, eh, tare muke da shi. Sai kuma Salisu Jarman Koko, Honorable Salisu Muhammad, shi kuma yana shi ma memba ne. To wannan kwamitin namu, cikin ikon Allah, ta hanyar ayyukan da mun aiwatar ne Allah ya ba mu nasara aka jaye wannan ƙara ɗin.
Yanzu dai da ake magana komai ya zama daidai kenan?
Ya zama daidai, an jaye, amma mun sake samun labari cewa wasu mutum takwas cikin waɗannan group ɗin sun sake kai mai da ƙara kotu neman a tada wannan jayewar, a ba su dama a ci gaba da shari'a.
Amma ya kake ganin wannan abin zai iya shafar ita jam'iyyar karan kanta PDP a daidai lokacin da ake harar wannan zaɓen shekarar 2023?
Eh to, ai ka san kotu abinda kan nema shi take maka.
Abinda ƙarar ta nema shine a dakatar da wannan zaɓe na shugabannin jam'iyya a wancan congress. Ba wai maganan ma 'yan takara ba ce. So su sun ce tunda an ƙi sai musu da fom, suna neman kotu ta dakatar da a yi wannan zaɓen shugabanni sai an saida musu da fom.
Wai maganar da nake yanzu, ba haka ganin cewa ba ma jam'iyyar PDP ba, dukkanin jam'iyyu wato suna wato horota ne su ga yadda za su lashe zaɓen nan. A waɗannan abubuwan ba ka ganin cewa za su iya ɗauke hankalinku wurin ma ku yi abubuwan da za su amfana da jam'iyya domin samun nasarar ku? Amma ya kake ganin ƙalubalen waɗannan abubuwan da ya kamata, kuma ya kamata wato?
Wato duk wanda aka tsaye takara, an yi a tsirin takara, ba wai magana 'yan jam'iyyar shi ba, har 'yan wata jam'iyya yana neman goyon bayan su. So bai son duk wani abu da zai kawo saɓani a cikin jam'iyya, domin sai kai ya haɗe, yana haɗe tare ne za a ji daɗin aiki tare, a je neman ƙari.
Su waɗannan da ke neman tayar da wannan Suna 'yan jam'iyyar PDP ne kuwa?
a ci zaɓe. 'Yan jam'iyyar PDP ne, sun riƙa jam'iyyar ga da shekara 7 suna riƙe da ita kamin a zo wannan zaɓe na shugabanci da aka zo yi. Da aka zo yin wannan zaɓe, kamar yadda don kaga aikin kwamitinmu ya samu yin hira da su kusan kowa da ke da haƙƙi, sai da muka je muka tattauna da shi.
Wato kun zauna kenan.
Mun zauna da su. So da aka zo, abinda su suka ce a wancan lokaci shine elders ɗin jam'iyyar PDP suka yanke shawarar cewa idan aka hitar da forms a sai suwa, tun da jam'iyya adawa muke, jam'iyya mai mulki na iya turo mutane su turo jama'a su cikin jam'iyya. Don haka irin firamare da suke son a yi shine a fara yin abin nan, irin congress da suke son a yi, a fara yin zaɓe na hidda wanda zai aba shugabanci, sai a ba da fom guda sai ya cika. Sai aka raba, aka ce to kowane elder ya kula da yankin shi, irin shi Ishaya Bamaiyi ya kula da gehen Kebbi South, Dr. Bello Haliru a nan, su Kabiru Tanimu da dai sauransu, aka rarraba abin nan haka nan. Kuma suka ɗora mu ɗaya daga cikinsu da abin nan ɗin cewa ya sau fom, amma kada a sai ma kowa fom. Amma daga cikin waɗanda su elder suka ba da bayani sun cewa wanda ya ƙi yadda ya ce sai ya sai fom, to a bari ya sai fom ɗin sai ya zo a kada shi wurin zaɓe.
Yanzu a ƙarshe ina kuka kwana da magana?
So ƙarshe dai da aka haifar da wannan rikicin ya faru, suka je waɗanda ba a sai da mafom ba suka yi ƙara su 43.
To.
Aka je kotu, bata hana a yi zaɓen shugabannin jam'iyya ba, bata hana congresses ba. Kaga abin da suka nema ba a ba su dama ba, ba a hana ba. Sai yanzu da siyasa ta taso, sai kotu ta zo ta ce ai ta dakatar da waɗannan shugabanni har sai in an ƙare ga shari'a.
Me kuke zargi akan wannan abu?
Well, ko zargi ko ba zargi ba dai, kotu ce ta ce ta dakatas, ka gane? In ma wani zargi ne, kotu na da hurumin dama abin da su suka nema da suka sa ƙara na cewa a dakatar, so sun nema an yi masu.
Cikin wannan kwamitin da kake, ana zargin cewa akwai waɗanda ke zargin maƙarƙashiya ce ake ita wannan jam'iyyar.
Dama siyasa gwagwarmaya ce, ka taɗe ni in taɗe ka ne.
Farfesa, wato waɗannan ƙananan hukumomi ne da ka fito kana neman wakilta a yanzu, a menene kaga ƙalubalen da suke fuskanta wanda idan da a yau a ce ka samu wannan kujerar za ka fara da shi a wannan yankin?
To, babban ƙalubale na farko na mutanen yankin Zuru, yanzu su ɗaya zan yi magana a kansu, shine an daɗe ana musu siyasa, an hana su su yi siyasa da kansu.
To, a yankin
Mutumin Zuru bai, an ce Zuru inda lokacin government ɗin kenan, ya Zuru Emirate, bai san yadda zai iya jefa ƙuri'a zaɓen ma kanshi ɗan takara ba a jam'iyyar APC. Iyaka in lokaci ya yi, ko ku nawa kuka hito takara, za a aika daga nan Birnin Kebbi a ce ga wanda gwamnati ta ce a yi. Haka ya faru 2019. Mun hito mu 11 neman wannan kujera, aka zo aka ce ga wanda gwamnati ta ce a yi. To in ka zo ka dibi al'umman mu.
Anya wannan kuwa, Professor, haka ne? Tunda ana ganin kuna zaɓe can fa, dukkan zaɓukan da aka akan ba ku kuma ku yi wato zaɓukan ku na fidda gwani ne na ko me akan ga kuka yi. Ka ce daga nan Birnin Kebbi ake wato sai ka ce wata sarauta.
Ai Bari in baka labari. Bayan mun haɗa zaɓen abin nan na don ni da na aka kai lokacin aka ce ga gwamnati ta ce ga wanda za a yi.
Na'am.
In an ma ce gwamnati, cikin gwamnatin an ambaci sunan wanda an ka ce gashi, amma bai da wani amfani ne, shi sa ba sai na ambaci sunan ba. To barin takarar na yi, na hau mota ta na koma ta gida, na ce na jaye takarar domin ba a da niyyar a bari jama'a su zaɓa. Sanadiyar jaye takara taron nan ba a yi zaɓe ba, delegates ɗin suka yi ta kuka suka koma gida, amma ba kuma yadda za su yi, haka aka tsara kuma haka za a yi. Ka gane? So da aka je bayan an ƙare sai aka ce ana ɗauka kwamitin sulhu ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammadu Maguru ta jihar Kebbi, a tai a zauna da 'yan takara a ba su haƙuri. An ka zo aka zauna da 'yan takarkaru, mun yi mitin kamin mu shiga.
Kowa ya faɗi damuwar shi. So da aka je wurin bayar da bayani, sai na ɗauka kowa zai faɗi abin da a haƙiƙanin ra'ayin shi na gaskiya, abin da muka tattauna. Wallahi kowa sai ya rinka maganganu na fadanci cewa irin a ɗan kula da shi, ya sha wahala. Ni kan da aka iso gare ni, Yawwa, ana kamun kafa.
Ana kamun kafa.
Da aka iso gare ni, ka san malamin jami'a, sai na ce da Allah tambaya nake daga Janar Muhammadu Magoro. Na ce da Allah ranka ya mai gida, a matsayinka na babba a jihar Kebbi, ka taɓa tsaye da ɗan takarar kansila a Argungu ya ci zaɓe? Ya ce a'a. Ya ce a'a. Na ce don Allah ina da tambaya ta biyu, shin mu Zuru 'ya'ya muke ko bayi?
Kai mai wannan tambaya.
Eh, aka ce 'ya'ya muke. Na ce don me za mu ɗauki kaskanci?
To.
Ina laihin a ce yau kai ne ko wani nan daga cikin Zuru ya tsaye da wani ya ce shi za a yi, saura su yi haƙuri, a ce wai sai wani daga can wani wuri ya turo ya ce wani za a yi? To kuma domin ita ce wannan al'ada da aka al'adanta a jam'iyyar APC, ko wannan zaɓen da aka yi haka aka sake maimaitawa, waɗannan da ke saman su aka sake ba da umarni a mai suwa, tare da cewa ba su jama'a ke so ba.
Wato dai abun kamar sarauta.
Kamar sarauta. To amma kaga jam'iyyar PDP, Allah ya taimake mu mun shigo ciki, ita ba ta da wanda zai ce je a yi ne. Sai aka bar jama'a suka yi zaɓe, suka hidda 'yan takarkaru waɗanda hankalinsu ya kwanta. Shi yasa yanzu tallar take da sauƙi ga ita jam'iyya.
Baya ga wannan ƙalubale, kana bayyana mana ƙalubalen da yankin ke fuskanta wanda inda ka samu nasara za ka yi.
Ai shi yankin mu yanzu misali, ina ganin a cikin wayan satin duk labarin yankin mu ake ko? Ba mu da ƙalubalen duniya yau da ya wuce mana matsalar tsaro. Ni kaga dan Mahuta ne. Yanzu in ka je garin Mahuta, baka kira gida ɗaya, biyu, uku baka ce mai yan gudun hijira ba. Babu primary school yanzu Mahuta wadda a buɗe ana karantawa, yara na karatu.
A wannan yankin naku?
Duk yan gudun hijira ne. Sannan har ga bakin titi, in ka ɗaga nan ka je Danko Wasagu, ka je Sakaba, duk daga na shigo mota tun daga Sokoto na iso Gada Zema, na iso Maga, ka san akwai hanyar da ka ɗauke ka yi Riɓa. Daga Riɓa na wuce Dirin Daji, daga Dirin Daji na wuce Maganda, can hanyar Makuku. Wallahi babu inda na ga gargen shanu guda 20 suna kiyo. Hana rantsuwa na ga wani wuri guda biyar sun dawo kuma shanu noma ne.
Subhanallah.
Duk dukiyarmu gaba ɗaya an kwashe ta.
A wannan yankin?
So mu a yankin mu yanzu abin da muke buƙata ba ci gaba muke son a kawo mana ba, ba makaranta muke son a mana ba, asibiti ba. Ka gane? Ba a ban mu mu rayu.
Kujerar da kake nema takan iya samar da tsaro ga al'umma?
Ai wakilci ne.
Ta yaya za ka
Abinda a wakilci, misali, yau ko ban iya kawo tsaro, misali ban da executive powers, ina ba wanda ya isa ya hana cikin majalisa in tashi in ce an kai hari Zuru, an kashe mutum kaza. In yi kira ga shugaban kasa da kwamishinan da abin shugaban 'yan sanda da shugaban sojoji cewa a je a kai ma Zuru agaji. Wa'anga da ke sama, ina aka ji sun tashi sun haɗu cewa an kai hari Zuru, a je a yi ma Zuru wani abu?
Sukan faɗa. A misalin nan, a shi wannan wanda ke wakiltar wannan kujerar taka da kake nema a yanzu ya taɓa gayawa a majalisar ƙasa cewa an kashe mutane sama da 500 ne a cikin wato makonni 2. Akan gana tashi na faɗi, amma to aiwatarwa ne ba.
Ina zuwa. Ka ce ya taɓa. Sau nawa?
To sau ɗaya na gani ni da kuma
To sau nawa aka kai hari?
To wannan
Sau nawa kake cin abinci dai ne?
So uku nake cin abinci.
To in ka ci sau ɗaya sai a bari sai bayan shekara 3 ka ƙara ci?
Ai ba zan kai shekara 3 ba ɗin.
To haka yanzu rayuwar mu kenan, in dai su wanda ke wakiltar mu za su faɗi sau guda cikin shekara 3 da rabi, to kenan ba za mu kai shekara 3 ɗin ba kenan an ƙare mu.
Kana sane da yadda ake tafiyar da harkokin majalisa ko kuma wato sai ka koya?
Ai duk process na rayuwa ka shiga ka baro wanda kake ka shiga wani sabo, koyo za ka yi. Amma harkar majalisa da koyonta ai bai da wahala gare ni insha Allah.
Ina ya ka tabbatar da haka?
Professor nake fa.
Shehin malamin jami'a. Na'am.
Me ake yi a majalisa?
Ai, yanzu tun da ka ce gwamnatin nan a ɓangaren hanyoyi ta muku alkawari, yanzu ya kake ganin ƙoƙarinta yanzu kai da kake wannan yankin, baya ga wannan, a ina kaga ta ɗan muku ƙoƙari, wato ta inganta rayuwar wannan?
Babu ko ɗaya. Wallahi ba a cire maganar siyasa, wallahi babu ko ɗaya. Babu.
Na'am.
Babu wani fanni na ci gaban rayuwa ko na zamantakewa da gwamnatin Atiku Bagudu ko gwamnatin Janar Muhammadu Buhari wadda ke a ƙarshen jam'iyyar APC za ta ce ta taimaki mutumin Zuru. Amma in akwai su, su zo su faɗi.
Har da ɓangaren noma da ake magana cewa an taimaki 'yan jihar Kebbi gaba ɗaya.
Noman shinkafa aka yi, in ma shi ɗin ne.
Yawa, to Abun bai kai gare ku ba?
Bai kai gare mu ba. Ai records na nan, Anchor Borrowers da aka yi, a faɗi what percentage aka ba yankin Zuru. In sha Allah in mun samu 3 to 5% mun yi ƙoƙari ga abin da an karaba.
Kun dai samu ke.
In an samu, an yi ƙoƙari. Wanda ka san shi kan shi program ɗin gaba ɗaya yana da question mark. Ba irin ba bagiren tsayawa tattaunawa ba ne, alamar tambaya ke ga program ɗin.
Alamar
Domin duk program da aka ce an sa biliyan 10 sha wani abu ga shekara, ya zama wata shekara bai ɗore ba, wata shekara bai ɗore ba, to kaga sai ka sami shi alamar tambaya, ba gaskiya aka yi ba, ƙarya aka yi.
To.
Yes.
Yanzu Professor, ya kake ganin ƙoƙarin wanda kake son ka gada? Mun sani cewa yanzu yana cikin shekara ta uku ne a wannan yankin, ya riƙa wannan kujerar ne a shekarar 2019. Yan shekaru 3 ɗin da ya yi da watanni ɗin nan da ake harar zaɓe, matsayinka kana ɗaya daga cikin waɗanda yake shugabanta a yanzu. Ya kaga ƙoƙarin shi a wannan yankin?
Abdulrahman, ka ƙare magana, amma kana son ka maimaita. Ka ce ya taɓa faɗin an kashe mutane, na ce sau nawa, kace sau ɗaya. Amma na gaya maka ba a taɓa yin sati 2 Zuru yanzu ba a kai hari ba.
Farfesa, ba kashe mutane ɗaya ba.
Wai misali, to ina amfani baɗi babu rai? Duk ci gaban da kake tunanin ka kawo babu tsaro, ya za ka kawo shi? Ka gane Hausat?
Ta ina kake ga tunanin za a yi samu da tsaro yanzu a wannan yankin naku? Kai matsayin kan dan wannan yankin, yanzu da a ce za a bi magana ka, za ka faɗi a aiwatar ko a baka, ta ina kake ganin za a kawo ƙarshen wannan matsala?
Yadda za a kawo tsaron nan yana daga cikin abin da a ƙuduri na, kuma matsala ta tsaro ba abin da za a zo kasuwa a faɗi ba ce.
Ba gwamnati shawara ta
Wallahi a'a, wagga gwamnatin ba ta da amfani ka ba ta shawara don ba ta yi.
A wata suna kallo ka ba su shawara yanzu, tunda rayuka ne, ba abun wasa ba ne, kullum ana kashe rayuka.
Ai abin da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa shawirhum fil amri, kai Annabi ka je ka nemi shawara su ga al'amari. Shawara waye ne ma? Zuru soja nawa mu, general nawa muke da na sojoji? Retired sojoji guda nawa muke da? Yau sarkin garin mu tsohon major general ne. Yaushe Atiku Bagudu ya taba zuwa ya kira shi ya ce zo mu yi shawara da kai da za a kada mutanen Zuru?
To amma akan ga gwamna yakan yi ƙoƙari iya nasu ƙoƙarin, akan kashe mutane a baya ko a baya bayan nan, makon nan mun ga wato ya leƙa a wani sansani a wannan yankin naku.
Kwarai kuwa, Ya leƙa.
To, A gani yana iya ƙoƙari ne tsaron ne.
Ya leƙa. Kuma ya je har ya tambayi yaran da yaran gudun hijira da ke cikin day school Mahuta. An tsara mai wanda ake son ya tambaya, ki tambaya su, ya tambayi wasu. Yaushe rabonka da cin abinci? Yaro ya ce tun jiya. Wannan ya fashe da kuka, shi ma ya fashe da kuka, ya share hawaye.
Farfesa
Ya ce za a kawo abinci, za a kawo gudunmawa. Amma abinci muke nema yanzu daga gwamna?
Har abinci ana so.
Akan me? Yanzu ina dalilin ka bari a kashe mutum ko a kore mishi saniya na miliyan 5 ko 6, sannan ka kame buhun shinkafa?
Wato Professor Sahabi, ba jihar Kebbi kaɗai ba take fuskantar wannan matsalar tsaron. An sani cewa wato gwamnatin jiha irin wannan tsaron ba ma hakkinta ba ne, na ƙasa ne. Me yasa kake ɗora alhaki ga ita wannan gwamnatin jiha kamar da kake ba da misali?
Saboda mun samu wani gwamna ya tona asiri. Ai Zulum, matsalar Boko Haram ta yi wannan matsala tamu kamin ya hau. Amma da ya hau ya yi hoɓɓasa, Allah ya kawo sauƙi ta hanyar shi. Yanzu jihar Borno ta hita cikin labaran duniya, an rage maganarta. Hare-haren da ake kaiwa an daina, yan Boko Haram ɗin sun yi saranda. Ko ba a yi ba? To me ya hana nan Kebbi a yi? Wani ƙoƙari gwamna ya yi da za a ce gashi ya yi, ko shi wanda ke wakiltar wannan yankin ko sanatan mu wanda za a ce gashi sun hito ga hili sun nuna sun damu da al'umma ga tamu?
Kana tabbacin cewa za ku yi nasara a babban zaɓen shekarar 2023?
Ai bari in ga maka wani abu guda. Ko an rushe jam'iyyar PDP yanzu, a ce an hana mu takara, duk ɗan yankin Zuru in ya zaɓi APC sai Allah ya isa ma al'umma yankin nan gare shi.
Saboda me kace haka?
Akan me zai zaɓi APC?
Wannan a siyasa ra'ayi ce. Babu shakka kai kana ganin ba a yi ba. Yanzu akwai waɗanda ke ganin an musu, kai dai ba amma ba. Saboda me kace Allah zai isa mu su sauran al'umma ɗin?
Ba a daɗe ba, ta hanyar da kace gwamna ya yi. Ai a wurin Isgogo ya tsaya ya ga wasu mata 'yan gudun hijira. Ya ɗauki kuɗi ya ba su, mata ce ka riƙe kuɗinka, ba mu so.
To.
Ba su muke so ba, abin da muke so a kawo mana tsaro.
A wannan tafiyar da ya yi aka yi wannan.
Tafiyar nan da ya yi, Eh, tafiyar da ya yi.
Na'am.
Eh. So abin da nake son ka gane yanzu shine, in ɗan APC zai je cikin ƙauyukan mu yanzu, ko mu mun ka tafi wurin jama'a, farko sun ce ku ƴan me kuke? Mu ce mu ƴan lema ne. Su ce wallahi inda ƴan tsintsiya kuke, wallahi tallahi sai mun je ku kuma ba ku kashi.
Subhanallah.
To shin mutane dabbobi ne? Yaya za a zo a baka amanar al'umma ka rabu da su? Yanzu misali, Yankin Fakai da nake cewa an kai hari Mahuta ko? An zo rana ta farko suka iso har day school, suka tattara shanu suka wuce da su, suka bi hanyar garin Hausawa, wucire da ina ne. Yanzu shekaran jiya sun bi gangaren Kele, Maceri, sun iso har Tunga Yawo. Har yau ban mu ji cewa an je an yi faɗa da waɗannan mutanen ba. Kenan yanzu suna can sun ƙare wannan, gobe kuma su sake zuwa wasu ƙauyuka, jibi su tafi, kamar yadda aka yi irin Danko Wasagu ta Gabas. In an ka tattara gaba ɗaya aka ƙare, shanu na ƙare, sai kuma su dawo tun da sun yi sansani, sai su ringa ɗaukan mutane suna kaiwa suna ajiyewa. In ma kana da ɗan uwa da ke da dukiya wani wuri, ya ɗauko ya kawo musu kuɗi. Amma abin da a ka'ida, ai mutanen nan da ke zuwa sata, ai rayuwa, ai daɗi suke son ji, kuɗi suka zo biɗa ba mutuwa suka zo biɗa ba. Ko ba haka ba? Da sun zo yau su 200 ko suka kashe 'yan sanda da sojoji guda 10, 'yan sanda na kashe musu mutum biyar ɗai, ko ba haka ba? Gobe sun ka sake dawowa ana kashe musu mutum biyar. Ita gwamnati na iya ƙara 'yan sanda da sojoji duk sanda ta kaso, domin tana da pool of mutane da ke son a ɗauke su aiki. Su ko ba su da wurin recruitment, za su ƙare. Amma an bar su sake, shikenan ƙasa ta zama tasu.
Suna cin kare ba babbaka.
Suna cin kare ba babbaka, kamar babu shugabanci, babu gwamnati a ƙasa. Kuma a ce wai a zo a zauna lafiya, kuma har don rashin kunya wai wani ɗan APC ya ce wai ya je wai ya kai wai poster ko menene, wai a aza akwati, wai ɗan yankin Zuru wai ya ɗauki ƙuri'a ya danna mashi. Ai rashin hankalin ma ya ɓaci. Wallahi rashin hankali. Dama ai ko su 'yan APC sun yanke ƙaunar cewa za a jefa musu ƙuri'a a yankin Zuru. Sun yanke ƙauna. Na biyu, sun yanke ƙauna cewa za su iya maguɗi, domin in rinjaye yayi yawa maguɗi bai yiwa. Abu guda ne suke tunani, kuma shine haukar da suke sama, cewa saboda sun talautar da mutane, sun yunwatar da su, in lokacin zaɓe ya zo za su ba da kuɗi. Talaka ga 10,000, jefa mana ƙuri'a. Talaka ya ga bai ci abinci ba jiya, ƙilan ya anshi 10,000 yau zai sai shinkafa ko?
Amma ba ka ganin cewa wannan shi ma zai iya tasiri?
Shi ɗaya ne aikin da annan yanzu mun kashe samu hukuma muka zauna tare talakawa, muna gaya musu da ka anshi wa'annan kuɗin ka sa abinka aljihu ka je ka zaɓi jam'iyyar PDP domin ka ceci rayuwarka. Wannan ɓannar da aka yi ce cikin ɓannar ce kuɗin wuta ne an ka ɗan yan ma ka aje ka ansa, in ma in kana da imanin da zaka iya kauda ka ansa.
PDP za ta iya wato ceto al'umma da halin da suke ciki a yanzu?
To dama PDP APC, ko ba haka ba? Arrangement ne na alphabet, sunaye ne na jam'iyyu. Abinda zaka diba su wa a 'yan takara a cikin PDP, su wa 'yan takara a cikin APC. 'Yan takara a cikin APC, saboda ba a yi primary election ba, waɗannan ne da suka rusa ƙasa su ne 'yan takara ko yanzu. Ba abin da aka canza. Amma PDP, kamar na gaya ma, ta ba da dama an zaɓa cikin wane da wane da wane, an zaɓi guda. Gwargwado kusan ko ina in ka diba mutanen kirki ne aka zaɓo, tun daga gwamnan mu. Shi yasa ko kamfen ya tai, farko abin da Janar Aminu Bande ke fara yi sai ya ba tarihin rayuwar shi da tarihin ayyukan shi da dalilin shigar shi siyasa da abin da yake son ya yi.
Farfesa, ba mu da lokaci, kada lokaci ya shige mana. Yanzu a ƙarshe, menene kiran ka, kowane irin albishir za ka yi wa 'yan waɗannan yankin da kake son ka wakilta idan har suka baka kuri'a a zaɓen shekarar 2023?
To, alƙawalin na yi ta faɗin shi can in na je kamfen. Na yi musu, na faɗi ɗaya, na faɗi biyu, na faɗi uku, zan sake maimaitawa. Ban cewa in na je zan yi muku kaza.
A taƙaice yanzu.
A taƙaice, abu uku ne insha Allah ba zan yi su ba.
To.
Ba zan yi musu ƙarya ba in na je majalisa, kuma ban da tsoro, kuma ban da rowa.
To.
In na samo da yawa zan zo a raba da yawa. In na samu kaɗan zan kawo kaɗan a raba. In ban samu ba zan gaya musu gaskiya, a yi haƙuri. Kai ka sani, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba majalisar Najeriya ba ko ta Majalisar Ɗinkin Duniya yau ake tashi a magana, wallahi na tashi in magana.
Na'am.
Abinda a haƙƙin su, wallahi duk inda ya kai zan je in nemo shi. Kuma an samo shi wallahi za a kawo shi gida. Sannan duk abinda a kukansu wanda magana ta za ta iya kawo a san da shi a taimake su, wallahi sai na ambace shi.
Masu kallon mu da kuma sauraron mu, kada a manta shirin Siyasar Mu a Yau ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV. Saboda ba mu da lokaci, ana ɗaga mana hannu, tilas a nan ya kamata mu dasa aya a cikin wannan shirin a wannan mako. Kun ji yadda muka tattauna tare da ɗan takarar kujerar majalisar wato tarayya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, wato Farfesa Sahabi Ɗanladi Mahuta, wanda ke neman wato kujerar majalisar tarayya kamar yadda na faɗa, Zuru, Danko Wasagu, Fakai da kuma Sakaba a yankin Zuru kenan a jihar Kebbi. Kun ji irin yadda ya karanto mana tarihin rayuwarsa da ƙalubalen da aka fuskanta da gwagwarmayar da aka sha da abubuwan ma da ake sa ran za a yi da kyakkyawar manufar da yake da ita.
A dan za mu rasa aya. Godiya ta musamman ƙwarai ƙwarai gare ka, Profesa, da wannan damar da ka bamu. Muna godiya ƙwarai gaske.
Ni ma na gode ƙwarai da wannan dama.
Muna fata wani lokaci idan dama ta bamu za mu gayyato ka domin yi wa wannan al'umma ta yankin naka bayani abubuwan da kake wato fata idan har ka samu nasara.
Insha Allah.
A da fata Allah mai da ka gida ga iyali lafiya. A yanzu ka madadin babban bakon namu, sai ni da na jagoranci shirin, Abdurrahman Abdurrahman, a wannan mako cikin shirin siyasar mu a yau, nake cewa da ku mu kasance da ku a wani mako domin kallon wani sabon shiri da za mu kawo. A nan muke salama da masu kallo da kuma bakon namu. Assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.